أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله
Wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan feji na Annahjul Hamid a cikin darasinmu na littafin Ar-Ru'ya Makanatuha wa Ahkamuha Ash-Shar'iyya, littafin Maulana Al-Ustadh Dr. Ibrahim Ahmad Maqari hafizahullah, wanda wannan shine halka ta shida. Yau muna Asabar, wato 29 kenan ga watan Rajab, hijira 1445, wanda ya daidai da 10 ga watan biyu shekara ta 2024. Idan ba za a manta ba, a darasinmu da ya gabata Maulana yana kawo bayanai na haƙiƙar me ake nufi da mafarki. In an ce menene mafarki, menene haƙiƙarsa, inda wato aka duba ita kalmar ta ɓangaren yare kenan na Larabci, maganar babban malamin nan na luga, wato Ibnu Manzur al-Ifriqi, wato cikin littafinsa Lisanul Arab. Sannan kuma wato mas'alar kalmomi guda biyu na ar-ru'ya da al-hulm, wanda ɗaya ake sakinta akan mafarki mai kyau mai sa farin ciki wanda mutum yake so, ɗaya kuma ake sakinta akan mafarki mara kyau mai firgitarwa mai tsoratarwa. Ar-ru'ya ana danganta ta ga wato mafarki mai kyau, sai a ce daga Allah ne. Al-hulum kuma shi kuma mafarki ne wanda yake wato mara kyau, mafarki na shaiɗan kenan. Kuma wannan rabawa, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani yake faɗa cewa ta zo ne a cikin harshe na shari'a, harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka kawo a cikin hadisai. To kuma Maulana ya kawo maganar Abu Abdullahi Al-Maliki, shi ma cewan shi mafarki kamar wasu ƙudure-ƙudure ne ko wasu ɗarse-ɗarshe da mutum yake ɗarsa su, to Allah yake halittarta wato a cikin zuciyar mai bacci. Saboda haka kuma wannan abubuwa sai mutum ya gansu a halin baccinsa, kuma in Allah ya so tabaraka wa ta'ala, bayan ya gansu a wannan yanayi na bacci da mafarki, sai kuma bayan ya farka ya ga abubuwan nan suna tabbata. To in ba za a manta ba, inda muka kwana mun zo maganan Ibnu Khaldun ne, wato kaman mahanga ta falasifa kenan a ɓangaren ru'uya. To kan maganarsa muka kwana, kuma akan ta za mu tashi yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Yaqulu al-allama Ibnu Khaldun, Maulana ya ce Ibnu Khaldun yana faɗa, yana cewa inna haqiqatar ru'ya, shi haƙiƙar mafarki, mudala'atun nafsin natiqa fi zatiha ruhaniyyati lamhatan min suwaril waqi'at. Wato haƙiƙar mafarki shine ran mutum, ita suke cewa annafsun nadiqa, ran rayayye, to tsokacinta ko hangowarta a jikinta na ruhi. Mun san jikin nan akwai wannan bankamin jiki, akwai kuma rai. To shi wannan ran mai wannan jikin, to ta hango wani haskawa daga hotunan abubuwan da suke afkuwa a cikin mafarki, kamar wato khayalat. Ai shi wato mafarkin abubuwan da kake gani ai a irin wannan duniyar tamu da wannan abubuwan da ba za ka iya taɓa su ba, ka ce ga su ga su kana taɓa su. In ka yi bacci ne za ka dinga ganin gashi ana kaza ana kaza. To wannan abubuwan da kake hanga, to wannan zuciyar, wannan wato ran naka wadda ita ce ma'abociyar wannan jikin, to ita ce take hango waɗannan abubuwan. To fa innaha inda ma takunu ruhaniya, domin ita wannan rai naka na wannan jiki, lokacin da ta koma ta narke ta zamo wato rauhani, ta zamo ruhaniya, Ma'ana ruhi yayi linjaye a kanta, to takunu suwarul waqi'at fiha mawjuda bil fi'l. Wannan abubuwan da ake gani a mafarki, to tunda rai ya koma, wato wannan nafs ɗin ta ɗan adam ta koma ruhi, to shikenan shauran duk abin da suke faruwa a wannan duniyar ta ru'ya, ko ka ce alamul malakut, to sai ya zama samamme ne, gashi ana gani, ga wane kana gani, ga wane kana gani, ga abu kaza kana gani, ga abu kaza kana gani. Kama huwa sha'anu zawatir ruhaniya kulla, kamar yadda sha'anin wato jikkuna na rai suke gaba ɗaya. To yaya ne ranka wannan take zama ta yi kama da wato rawuka irin wanda suke rayuwa a alamul malakut, kamar mala'iku da shauransu? Yaya ne? Sai ce wa tasiru ruhaniya, ranka tana zama ruhaniya ne bi an tatajarrada anil mawadil jismaniya, shine lokacin da ta tsiraita daga maddodi na jiki, wal madarik albadaniya, da mariska ta jiki. Wato lokacin da madda ta yi rauni, ma'ana akwai wani abu da mutane suke yi wanda ko musulmi ko ba musulmi ba, in suka bi wannan tsarin zaka samu suna samun wasu abubuwa wanda bai bi wannan tsarin ba abubuwan za su na dinga mai wahala. Misali, abin da jiki yake so yake gina jiki shine abinci, abin sha ko bacci. Wannan duk su ne abubuwan da jiki yake buƙata. Shi kuma ruhi in ana so a ga tasirinsa ya yi rai, to shi kuma waɗannan abubuwan su yi ƙaranci, to sannan ne zai mamaye, ya zama shi yake da wato kaso mafi tsoka a cikin control na ɗan adam. To a lokacin da ruhi ya zama ya rinjaye ka, ya nashe jiki, to a lokacin ne wato abubuwa na ruhaniya za su dinga bayyanan maka, za ka dinga tsokacin abubuwan da suke alamul malakuti da shauransu da shauransu, ko da ba bacci kake yi ba. Wannan kuma wato ko da ba musulmi ba, idan mutum ya bi waɗannan tsarin to zai samu irin wannan kashfin, sai dai shi kashfinsa ya zamo zalmani ba nurani ba. Akwai alkashfu zalmani, akwai alkashf an-nurani. Shi alkashfu zalmani shine wanda ba musulmi ba suke yi, saboda sun bi matakan da ruhinsu zai dinga tsokacin wasu abubuwa, amma dai su wato zai zama zalmani ne. Amma shi kuma musulmi mumini da ya bi wannan matakan ya tsare, wato kuma sannan ya zama ya nisata ga barin shahawa, bacci ya ragu gare shi, yawan ci, yawan sha, yawan hira, duk ya rage waɗannan abubuwa, abubuwan da jiki ne, malufat ne na jiki. To lokacin ne zai fara tsokacin wasu abubuwa waɗanda suke wato wanda ba shi ba, ba zai dinga ganin waɗannan abubuwan ba, ba zai dinga sanin waɗannan abubuwan ba. Kuma mu'amalarsa da ruhi, ruhani za ta ƙara ƙarfi. Wato in an ce ruhani ina magana alamul malakut kenan, abubuwan da yake wato ido ba iya riskansu da shauransu da shauransu. Wato abu ne wanda yake sananne, kawai dai in mutum ya jahilci al'amarin to shine za a yi ta ja'in ja da dawurwura da shi, amma da zai zauna abu ne wanda yake tabbatacce wanda ba ma musulmi ba sun san haka. Sai ce wa qad yaqa'u laha zalika bi sababin naw, amma hakan yana faruwa ga mutum ko da bai bin tsarin wayancan, ya ci ya ƙoshi ya waye, to bacci yakan sa mutum in yayi to ya zo ya dinga tsinkayen waɗannan abubuwan. Kuma yau gashi ko a kwanan nan ɗin nan a Japan har sun yi wani tsari da wato za a dinga idan mutum zai bacci za a sa masa wasu alat, wasu injina wanda za su yi bidiyon mafarkin da yayi, za su yi recording ɗin mafarkin da yayi haka a dawo da shi kuma ana ganin abin da ya gani. Saboda haka fa taqta bisa biha ilma ma tatashawwafu ilaihi min al-umuri al-mustaqbala. Saboda haka daga nan wannan rai naka wanda kake rayuwa to sai ya zama ta ɗoshi, ta ɗosani ilimin abin da wato take hanga take hange gare shi na daga al'amuran da za su faru a gaba. Wata udu bihi ila madarikiha, kuma sai ta dawo da shi cikin riskarta, cikin hankalinta. A cikin mafarki ne za a ja ranka, sai a nuna maka wannan, a nuna maka wannan, a nuna maka wannan. Kuma sai Allah ya si maka sebin ɗin abin, ka dawo cikin jikinka wannan, sai kaga ka riƙe, ka ga abu kaza, ai ka ga abu kaza, ka ga abu kaza a wannan mafarkin. Kuma abun nan a gaba zai faru. Ana nan ana nan sai ga abin da ka gani ɗin yau gashi kana gani yana faruwa a wannan halin na biyu, ma'ana ba halin baccin ba, a farke kenan. Sai ce wannan maganar ta al'alama Ibnu Khaldun ne a cikin muqaddima tasa. Wa hunaka awa'iq lirruhaniya, Maulana ya ce akwai wasu abubuwa da suke dakushe shi rai na ɗan adam min tahqiqis safa'il matlub, suke hana shi, suke dakice, suke daƙule shi, suke wato hana shi ya tabbatar da tsarki wanda ake nema, wattalaqi anillahi ta'ala, kuma su hana shi tafar ilimi daga Allah Maɗaukakin sarki, ilhama kenan, fi alamil malakuti, a alamil malakut, alam na ruhu, wato in ce alamul malakut, alam da rai ne yake rayuwa, babu jiki, ba zai iya yin rayuwa a wannan alam ɗin ba. Duniyar rawuka ita ce alamul malakut. To akwai abubuwan da suke hana ka ka tafi ilimi daga Allah ta wannan duniyar ta alamul malakut. Wa min hadhihi al-awaiq, yana daga cikin waɗannan abubuwan da suke dakushe ka ga barin tarar ilimi daga wannan duniyar ta rai, alhawas az-zahira. Wannan alhawas gaɓoɓin nan da ake gani, ma'ana irin su ido, kunne, baki, hannu, da waɗannan dai gaɓɓai da ake gani na fili, to sukan dakushe mutum ga barin ya samu ilimin duniyar rawuka. Ga dai ran kana da shi a jikinka, amma sakamakon su waɗannan gaɓoɓi na jiki sun maka rinjaye saboda rashin samun tsarki, ka ci, kana da yawan surutu, kana da yawan ci, kana da yawan sha, kana yin saɓo, kana yin kaza. To waɗannan abubuwa sai su dakushe ka ga barin ranka ya samo ilimi a cikin duniyar rawuka, wanda wato za su iya dawowa cikin madarik ɗinka. Ma'ana ka dawo wannan rayuwar ma, waɗannan iliman da ranka ya samo a duniyar rawuka ba za su rabu da kai ba. Allah ya sa ana fahimta, duk da wato abu ne mai zurfi, yana buƙatan a tara hankali. Fa faɗar Allahu al-bashara ala irtifa'i hijabil hawas bin nawm. To sai Allah ya halicci mutum, wato yana ɗauke masa shamakin waɗannan gaɓɓai ta hanyar bacci. Su waɗannan gaɓɓai da suke tare ka in kana farke ka samu ilimin duniyar rawuka, to sai Allah ya kawo wani tsari da za ka yi bacci. In kai bacci, shi kuma wannan ran sai ya rabu da jiki. Dama jiki shi yake masa, yake kurkuki, yake sa shi a kurkuku. To tunda ya rabu da jiki ya tashi, to in ya tashi to sai je ya sassamo wasu abubuwa, ya gagga wasu abubuwa. Shine bin naumi, Allah ya kawo bacci, allazi huwa jibilliyul lahum, wanda shi bacci wato halitta ce ta ɗan adam, Allah ya halicce shi yana yin bacci. Fatata arradun nafsu inda irtifa'ihi ila ma'rifati ma tashawwafu ilayhi fi alamil haqqi. Saboda haka rai, wannan rai sai ta bijira lokacin da ta tashi sama, ta bar jiki ta tashi sama, ta san abin da take hange a cikin duniyar haƙƙu, duniyar gaskiya. Fatudriku fi ba'd al-ahyani minhu lamatan, sai ta riski wata walƙawa a shashin lokaci, yakunu fiha zafaru bil matlub, wanda mutum yake rabauta da abin da yake nema a wannan lokaci. Wani lokacin in ya tashi ran, sai a ɗan haska masa wani abu da yake so ya sani, saboda haka sai ya gani, kuma in ya gani sai ya ga abin ya tabbata. Walidhalika ja'ala ash-shari'u min al-busharat, dan haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya mafarki, ya ce yana daga cikin jumlar wato bisharori. Faqala, ya ce lam yabqa min an-nubuwati illa al-mubashirat, ba abin da yawanci na annabta a yau sai mubashirat. War ru'ya, Maulana ya ce mafarki, wa ma'arifatul gaibi, da sanin gaibu, fin naumi, a bacci, min ajaibi sun illahi ta'ala, yana daga cikin ƙayin halittar Ubangiji maɗaukakin sarki. Wa bada'i fitratil adami, yana daga cikin ƙayin halitta da Allah ya halicci ɗan adam a kanta.
Wa huwa min awdahil adillati ala alamin malakut. Kuma shi mafarki da sanin gaibin a cikin mafarki, sanin abin da zai faru, yana daga cikin mafi bayyanar dalilai da suke nuna samuwar duniyar rawuka ɗin nan. Wal khalqu gafiluna anhu, zaka samu su kuma halitta sun rabkana ga barin wannan duniyar rawukan. Ka gafalati an sa'ir ajaibil qalbi, kamar yadda suka rabkana wato ga shauran ababen mamaki da zuciya take kunshe da shi, wa ajaibil alami, da kuma ababen mamaki da ita kanta wannan duniya tamu take kunshe da shi. Sai a zo a yi ta cece kuce akan abin da tabbas ne, gaskiya ne. Shi mutum yana da ilimi ne yaƙini kan abin da yake gani yake sani. Amma sakamakon halitta sun rafkana ga barin abin, in ya zo ya yi magana da irin ilimin da ya samu da irin abin da ya gani wanda baya kokonto a cikin abin kodar, sai a samu wanda shi bai da zauƙin abun, bai san abun ba, bai fahimci ma nassosi na shari'a da suke ishara akan al'amuran ba, sai a zo a yi ta rigima da shi akan wannan, wanda abu ne kuma tabbatacce. To wannan kenan. Wannan bayani kenan dangane da me ake cewa mafarki. To yanzu abin da ya rage shine yaya matsayin mafarki a musulunci. Ai muna cikin wani zamani da za a ce a kawo magana sai a ce inna ru'ya manamiya, mafarki ne kawai, mafarki ne kawai, kaza kaza. To wani irin matsayi mafarki ya ba wa musulunci? Shin irin yadda muka wayi gari a wannan zamani, kamar yadda a shimfiɗa aka yi bayani cewa akwai wanda suka yi guluwi cikin wato amfani da mafarki, suka wuce iyaka ta yanda ko me suka gani a mafarki ba tare da sun tambayi fassara ba, ba tare da sun tsaya sun yi ta'ammuli suna da ilimin abun ko ba su da ilimin abun, kawai za su ɗau hukunci kai tsaye, wanda wannan guluwi ne, ya saba da ladubban mafarki wanda shari'ar musulunci ta tsara. To haka aka samu wasu su kuma sun yi jifa da mafarki bola gaba ɗaya, kowane irin mafarki kawai shikenan, saboda ƙiyayyarsu da wasu bayin Allah wanda suke samun irin wannan bisharori manya-manya su kuma ba su samu, yasa su kuma suka wulaƙanta mafarki, suka rintsa ido ga dukkan nassosi na shari'a da suka ba mafarki kima da girma da matsayi suka yi. To sai zama da duka biyun kakka zama cikin su, da waɗannan wanda suka yi guluwi cikin wato komai su aiwatar da mafarki akai, da kuma waɗannan da suka yi watsi da mafarki watsi gaba ɗaya, ta yadda komai aka kawo an cewa mafarki ne za su yi watsi da shi, su jefar da shi, su yi izgilanci da shi. To kowanne kaka zama cikin waɗannan guda biyun. To Maulana zai yi magana akan matsayin da musulunci ya bawa mafarki. Maulana ya ce makanatun ru'ya fil Islam, matsayin mafarki a musulunci. Rawal Bukhari an Abi Sa'id al-Khudri wa Muslimun min hadithi Abi Hurairata radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Imam al-Bukhari ya rawaito daga Abi Sa'id al-Khudri, Imam Muslim ya rawaito daga hadithin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya karɓa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-ru'ya salihatu, mafarki nagari, juz'un min 46 juz'an min an-nubuwati, yanki ne daga yanki 46 na annabta. Wa fi riwayati Anas ibn Malik radiyallahu anhu, a riwayan Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda, ar-ru'yal hasanatu min ar-rajuli salih, shi yadda ya zo kenan, mafarki mai kyau wadda mutumin kirki ya ganta. Wali Muslimin aidan, ga Muslim kuma, min hadith Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga hadithin Abdullah Ibn Umar Allah ya kara musu yadda, juz'un min 70 juz'an, yanki ne daga yanki 70. Wa fi riwayatin, a wata riwayar, 45, wato yanki ne daga yanki 45. Wa riwayatun ukhra, akwai wasu ruwayoyin, kulluha, wanda dukkan su tansabbu, tana tattara ne, fil musabbi nafsihi, wato amma tattara guda ɗaya, tu'akkid, wanda take tabbatar da jalila qadrin ru'ya, wato girman alƙadarin mafarki, bi kauniha min ajza'in nubuwati, da kasancewarta tana daga cikin yankuna na annabta.
Min haythul ilhami min Allah ta'ala, ta hanyar ilhama daga Allah Maɗaukakin sarki, wa tabshiri li abdihi, da kuma yin bishara ga bawansa. Walil ulama'i ta'wilatun fil murad bi hadhihi al juz'iyya. Malamai suna da fassarori a cikin me ake nufi da wannan yankin da aka ce juz'u, yanki ne da yanki ɗaya ne daga yanki 46 na annabta. To malamai sun yi fassarori iri daban-daban akan hakan. Yunzaru ilaiha fi mazanniha min shuruhi sunnati. Maulana ya ce a je a duba wannan fassarori da suka yi wa wannan yanki daga cikin sharhohi na littattafan sunna. Wa fil Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ya zo cikin Sahihul Bukhari daga Abi Hurairah, Allah kara masa yadda, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lam yabqa minan nubuwati illa al-mubashirat, ba abin da yawan ji na annabta sai wato bisharori. Qalu, suka ce mal mubashirat, menene bisharori ya rasu? Qala ar-ru'ya salihah, ya ce mafarki nagari. Wa fi lafzin li Muslimin an Ibn Abbas yaraha al-muslimu aw tura lahu, wato bisharorin da in an yi mafarki nagarin da wato musulmi zai gani ko a ganin mishi. Wa fil hadisi an Ubada ibn Samit radiyallahu anhu qala, ya zo cikin hadisi daga Ubada dan Samit, Allah kara masa yadda, ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an qaulihi ta'ala, na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗin Allah da ya ce lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Me ake nufi da wannan ayar da Allah ya faɗi waliyai ya ce suna da bisharori a rayuwar duniya da lahira? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam hiya ru'ya salihah, shine mafarki na gari, yara hal muslimu, musulmi ya gani, au tura lahu, ko a ganin masa. Rawahu al-Imamu Ahmad wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa ghayruhum. Wa qala al-Hakim sahihun ala shart ash-shaykhaini. Hakim ya ce hadisi ne ingantacce kan sharadin Bukhari da Muslim. Wa wafaqahu adh-Dhahabi fi at-Talkhis. Imam adh-Dhahabi ya dace da Hakim a cikin littafinsa at-Talkhis. Fa tu'akkidu bidhalika, sai ka kai abokin magana sai ka tabbatar da wannan annar ru'ya, cewa mafarki juz'un minan nubuwati, yanki ne na annabta, bisarfin nazri an haddil juz'iyya, da kawar da kai ga barin, wato kawar da duba ga barin ina ne iyakar yankin, ma'ana zuwa iya ina ne yankin yake. Yaqulu Ibn al-Arabi al-Maliki fi Aridat al-Ahwazi, ya faɗa Ibn al-Arabi al-Maliki ya ce al-qadaru alladhi aradahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wato ƙadarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nufi an yi bayyana ya bayyana shine annar ru'ya juz'un min an-nubuwati fil jumlati, wato shi dai mafarki yanki ne na annabta a tattare. Me yasa ake ce masa yanki na annabta? Li anna fi hadila'an alal gaibi min waje ma, domin cikin mafarki ta wata fuska akan iya tsinkayen gaibu, a ga abin da zai faru a gaba a mafarki. Haka za ja'ala sayyidana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ar-ru'ya, haka za ja'ala sayyiduna, afwan, fa'ili ne, haka za ja'ala sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ar-ru'ya shine maf'uli. Haka nan shugaban mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya mafarki wato mustamiddatan min mushkatin nubuwati, wato ita mafarki tana yin madadi ne daga wato taga, alkuki ake cewa, irin tagan nan da ake sa fitila a da, wadda ita bata da mazarta, bata da ƙofa, to daga wannan alkukin na annabta. Bal min al-manba'i alladhi tastamiddu minhu an-nubuwa, bari dai daga mabubbuga wadda annabta take wato yin madadi daga gare shi. Waja ala hal juz al baqi min an-nubuwati ila yawmil qiyamah, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya mafarki ita ce juz'i wanda zai wanzu zuwa ranar kiyama. Waja ala hazza warathatil anbiya, kuma ya sanya ta ita ce rabo na magada annabawa, mina siddiqina, daga siddiqai, wal arifina, da masana Allah, min mirathin nubuwati, daga gadan nan na annabta, wato shine abin da za su gada. Wala yakfaka, ba zai buyan maka ba, anna ƙaunar ru'ya awwala ma budi bihi sallallahu alaihi wasallam, kasancewa mafarki shine farko abin da aka fara Annabi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi, daga wahayi. Min akbaril alamati ala azimi qadra, wannan yana gwada maka mafi girman alamomi a bisa girman kadarin mafarki, wa jalili khatariha inda Allah, da girman alƙadarin ta gurin Allah, ta yanda shine farkon abin da aka fara Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi na daga wahayi. Haka ko iya wannan ya isa ya nuna maka matsayin mafarki a musulunci. Saboda haka za mu kwana a nan insha Allah. A darasinmu na gaba, halka ta 7 kenan, za mu ɗora wa fi sahihaini, ci gaba da bayani akan matsayin mafarki a musulunci. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Maulana Allah ya ƙara masa lafiya.
Sai mun haɗu a darasi na gaba. Ma'assalam.